Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka bibici rayuwarsa kusan gaba ɗaya a kewaye take da zikiri. Ba wai sai yayi da'ira ya sa kyalle ya zauna kafin sai ya fara zikiri ba. Ba wai akan titi ba. Kowane lokaci duk motsinsa yazkurullaha fi kulli ahyani, cikin kowane yanayi nashi yana ambatan Allah. Kuma ka gwada ka gani, kai ma zaka ga ka zamto cikakken zakirin Allah kasira, wato mai zikirin Allah da gasken gaske. Misali, shigan ka ban daki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da zaka ci. Lokacin da ka fita ga abin da zaka ci. Lokacin da zaka shiga masallaci ga abin da zaka ci. In zaka fita ga abin da zaka ci. Lokacin da zaka shiga gidanka an karantar da kai abin da zaka ci. In ka zauna zaka faɗi wani abu wanda manzon Allah ya ce a faɗa. In zaka kwanta zaka yi wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a yi. Yayin da kai bacci ka farka, zaka sake komawa bacci na biyu, akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Lokacin da ka farka zaka fita dan fitsari, zaka shiga duhu, akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. In ka dawo zaka maimaita wani baccin, akwai addu'arsa ta musamman. Yayin da ka farka gaba ɗaya gari ne ya waye, addu'arsa daban. Lokacin da ka tashi ka idar da sallar ka ta asubahi, ita kanta sallar zikiri ne. Sannan bayan ta akwai azkar na ainihin sabah na asuba wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ka shuɗe minti 30 ko sama da awa kana waɗannan azkar ne ka kammala. Kuma ya ce bayan ka kammala, lokacin da rana ta hudo, mutumin da yayi nafila raka'a biyu a daidai wannan lokaci, bayan ya zauna tun bayan sallar asubahi yana azkar, rana ta fito sai da ta daga sannan sai ya tashi yayi nafila raka'a biyu, za a bashi ladan umra sakamakon wannan nafila. Bayan nan in koma gida daga masallaci akwai addu'a da zaka yi. Yayin da zaka fita daga gidan zuwa kasuwa akwai addu'a. In zaka shiga kasuwa akwai addu'a. Ka shiga ofis akwai addu'a. Ya za a yi rayuwarka bai zama zikiri ba? Da haka wannan shine wa zakara Allah kasiran din, ya ambaci Allah da yawa. Ba wani ya baka adadi cewa kai la ilaha illallah 1,100,111, ko kuma hasbunallahu 3,313. To in da 14 fa, ina da lada ko babu? Me ya tsaye da ni a uku bayan ina da ƙarfi, ina da daman da zan iya yin shi? Babu ibadar da aka haddade, aka ba da dama a haddade shi sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haddade. Ya ce a zahar raka huɗu ne, dole a tsaya huɗu. Duk kuzarinka, duk ƙarfinka, ko a rungumi zaki ka sha, raka huɗu zaka yi. Ba yadda ka yi wani ba da ya wuce raka huɗu. Raka'ar sallar magariba rakawoyi uku, raka'ar sallar asubahi raka'a biyu, duk da kuzarin da kake da shi. Domin lokacin da ka tashi da asubahi ka yi bacci, gajiyar da ke jikinka duk ya tafi. Ka tashi da kuzarinka da ƙarfinka, sai aka ce raka'a biyu kuma zaka yi. Duk da wannan ƙarfin raka'a biyu zaka yi. Lokacin sallar isha'i gashi ka gaji, kana buƙatar ka huta, sai aka ce raka'a huɗu zaka yi. Hudun kuma zaka yi, ba zaka wuce ba. Amma zikiri Allah subhanahu wataala bai sanya masa adadi ba sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iyakance. Ya iyakance wasu, musamman zikirin da ake bayan sallah: la ilaha illallah 25, walhamdulillahi 25, Allahu akbar 25, sannan subhanallahi shi ma 25, guda 100 kenan. Ko subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, mutum ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, 100 kenan. Koko subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10, ko subhanallahi 11, alhamdulillahi 11, Allahu akbar 11. Duka waɗannan iyakoki ne wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakace. Amma in ba wannan iyakar ba, to ba a yadda kuma wani ya iyakance maka ba. Kuma duk inda Annabi ya iyakance, bai taba iyakance sama da guda 100 ba. Ballantana har a samu 3,333. Wannan bid'a ce. Ka yi zikiri yadda ka ji ka gaji, ba a taba yi maka geji ba, baka da kyaure, baka da iyaka, ka yi ta yi kawai. Da Allah ya ce ya istighfari, ya faɗi adadi cewa yayi wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kawai kai ta istighfar. Don lokacin da kaga kana zaune ne shiru, ba abin da kake yi, kawai bakin ka ya ci gaba da istighfari, ko ya ci gaba da hailala, ko ya ci gaba da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tasbihi, ko hamdala, ko hauƙala. Waɗannan su ne ya kamata harshen ka ya zama na ya riga ya saba da su. To duk mutumin da ke buƙatar zikiri ya koya daga asali, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle yana da abin da zai koya a gurin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da abin da duniya ba ta isa ta kewaye da iliminsa ba. Shi yasa Allah yake ba mu misali da shi.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kuna da abun koyi nagari daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kadai ga wanda ke fatan gamuwansa da Allah salin alin, wal yawmal akhir, yake fatan tsira a ranar tashin alkiyama, wa dhakara Allah kathiran, kuma yake ambatan Allah da yawa.
Waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa da mutane da aljannai da mala'iku, kowa ya tafi. Sauran waɗanda mala'iku masu daraja guda huɗu su kaɗai da saura. Allah dai ce mala'ikan mutuwa waye saura cikin halittuna? Mala'ikan mutuwa ya ce zati waɗanda suka saura Jibrilu da Mika'ila da Asarafilu da ni bawanka mala'ikan mutuwa. Allah ya ce ma mala'ikan mutuwa je ka an sauran mala'ika Jibril. Mala'ikan mutuwa ya zo wurin mala'ika Jibril ya ce kasan Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kasan kowane rai ya ɗanɗana mutuwa? Ya ce eh. In ji zati wai Jibrilu kai ma ka kawo ranka. Mala'ika Jibril da yake sarki cikin mala'iku, sarki ne, shugaba ne na mala'iku, amma Allah zai ce ma mala'ikan mutuwa an soran mala'ika Jibril. Ya an soran Jibril, ya koma ya an so na Asarafilu, ya koma zati ya ce mala'ikan mutuwa waye saura? Waɗanda manyan mala'iku uku duk sun tafi, saura shi kaɗai, duk duniya ba kowa. Mala'ikan mutuwa ya ce zati sauran kai sarki gagar misali da baya mutuwa, sa'annan sai ni kuma bawanka mala'ikan mutuwa mai mutuwa, na mutu. Allah zai ce mala'ikan mutuwa kawo ranka. Mala'ikan mutuwa ya ba da nashi rai. Wani ruwaya an ka ce Allah zai ce mala'ikan mutuwa mutu, mala'ikan mutuwa ya mutu. Wani ruwaya an ka ce shi da kansa da a ce ya fi da ransa ya kawo. Mala'ikan mutuwa ya mutu. Bisa da ƙasa ba mutane, ba aljannai, ba dabbobi, ba itace, ba kowa. Duniya na nan fako ba komi. Kuɗaɗe da ke gidan duniya, bankoki, motoci, kowa ya mutu ya bar komi, na Allah ne shi kadai. Ga duniya kwance ba kowa, ga gidajenmu, ga motocinmu, ga kuɗaɗenmu, ga bankinmu, komi ga shi nan zube. Rannan Allah zai nuna shi ne Allah. Randa Allah zai yi takama, ya taka ya je ya dawo, ya yi tambaya, ya yi kirari, ya ƙare kuma ya jinjina ma kansa. Allah na kallon duniya ba kowa. Ya duniya, ya duniya, ya ke duniya, aina biharuki wa aina ashjaruki wa aina kusuruki wa aina almuluk wa abina almuluk wa aina aljababira wa abina aljababira wa aina alladhina akalu rizqi wa abadu ghairi liman almulku alyawma lillahi alwahid alqahhar. Ya duniya, duniya, ina itatuwanki, ina gulallabinki ne, ina manya-manyan gidaje? Kai, manya-manyan gidaje sai ka je America, ka je New York, ka je Brooklyn, ko ka je Manhattan, ka ga gida ka daga kanka haka, gida ya shiga sararin sama'u. America. Allah zai tambaya ina manya-manyan gidajenki, ina sarakuna, ina ɗiyan sarakuna, ina wayanda ke cewa mu ne sarki, babana ne sarkin zango, ina ɗiyan sarkin suke, ina ma sarakuna suke ne? Shugaban ƙasa na Ghana tun farko sai an kira, shugaban ƙasa na farko na Amerika sai an kira, shugaban ƙasa na duk duniya sai Allah ya kira su, ina kuke? Wa aina jababira wa abina jababira, ina masu taurin kai, ina masu ɗiyan masu taurin kai, ina abin da naga dama zan yi, ana wane bai hankuri ban yadda, ni da wance sai lahira, mun kama gaba kenan ba mai raba mu, wallahi wance ni da ita sai gaban Allah da mu shirya, wallahi wane sai na gwada ma wane, halan wane na wasa da ni ne, halan wance bata san ni ba ne. Allah zai ce ina kuke, ina waɗanda ni Allah na ba su arziki na suka ji kuma suka je suna saba mini, ina suke? Ina waɗanda na ba kuɗi, waɗanda na ba lafiya, waɗanda na ba wadata, waɗanda na ba sarauta, waɗanda na ba hanya, maimakon su bautata min suka saba mini. Allah zai ce limanil mulkul yau, wake da mulki yau? Lillahi alwahid alqahhar, ni kada ke da mulki na, duniya ya kare ba kowa.
Ni yanzu ina da maganin kasuwa da alaramma bai fara tafiya Dubai ba. Haka ne, haka ne.
Yana da maganin kasuwan zai tsaya ya rubuta maka hatimi ka bashi 150? Ai in dai da maganin kasuwa, ala gafarta malam, sai ko zobo sai ka je ka fara sayarwa. Kana da maganin farin jinin ka bar wannan mummunar matan a gidanka? Ai in kana da maganin farin jini sai ka je ka auro balarabiya kanita ka ajiye a gidanka. Ƙarya ne.
Idan ka dogara ga Allah, Ubangiji ta'ala ci al'amarinka kuma ya isa maka, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah to Ubangiji subhanahu wata'ala ya isan masa. Kuma Allah ta'ala ya ce qul lam yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba abun da zai same mu sai abun da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara.
Sallam azkarus saba da azkarul masa ya karantar da mu ko bai karantar da mu ba? Ya karantar da mu. Ana so kullum in ka tashi da safe, bayan ka yi zikirin tashi daga bacci, ka yi alwala, ka yi sallah asuba, bayan ka kammala ka zauna ka yi askar na safiya, ka karanta ayatul kursiyu daga farkon ta har ƙarshe, ka karanta qul huwallahu uku, ka yi falake uku, ka yi nasi uku, ka ga tsaron da Allah zai baka. Ka karanta Allahumma inni as'aluka. Bayan ka karanta wannan ana so kai a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, ka karanta sau uku. Ka karanta bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, ka karanta sau uku. Allah zai baka security a wannan yinin, ko kunama ba ta iya cizon ka, ba ta iyawa. Abinda muke karantawa kenan, Allah ya kare mu. Shi muke karantawa. Shi yasa sai dai mutum ya tafi fiki da ido, amma dai ku riƙe wannan gam gam, kar ku yi wasa da shi.